Ku ji yadda shedan yake tarfo mutum ya jefa shi a cikin garwar kafirci, sannan sai ya mai da bakin ya rufe. To da ya ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da bai faɗi wannan ba. Allah ce yi takadu, kamar sama za ta yayyage, haka take, kamar sama za ta yage, kamar ƙasa za ta daddare, kamar duwatsu za su ruguzo. Haka Allah Maɗaukakin sarki maganar shi da ya yi, saboda baya so ya fahimce ta, sai ya zama ya kulle zuciyarsa. To Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ci gaba da cewa badi'us samawati.
Badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay' wa huwa bi kulli shay'in alim.
Allah ya ce badi'us samawati wal ard, Allah shine maƙagi, shine badi'u. Badi'us samawati wal ard, Allah shine maƙagin sammai wal ardi da ƙasai. Anna yakunu lahu walad, to ta ina Allah zai zama yana da ɗa, wa lam takun lahu sahiba, alhali ba shi da mata, wa khalaqa kulla shay'in, kuma alhali ma shine ya halicci komai da komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma sannan shine masani da komai da komai. Babu wani abu da Allah bai san da shi ba. To ku duba nan, Allah madaukakin sarki yake tambayar ya za a ce ina da ɗa. Shi ya ƙagi sammai fa da ƙasai duka, kuma sammai da ƙasai ɗin nan an yi su a lokacin da ya zama cewa babu wani mutum, babu wani ɗan adam a duniya. Kafin Allah ya yi ɗan adam ya yi sammai da ƙasai. Halittar sammai da ƙasai ta riga halittar ‘yan adam, kuma Allah ya ƙage su ba tare da ya gani daga wani wuri. Shine ma'anar badi'u. Daga nan ake samun albid'atu, an gane ko? Daga nan aka samu albid'a, shine ƙirƙirar abu, innovation. Ka je ka ƙirƙiro wani abu. To idan ka ƙirƙiro wani abu wanda yake da alaƙa da harkokin rayuwar yau da kullum, da wata maslaha ta rayuwa ba, ta rayuwar duniya, ba ruwan wani da kai. Amma idan ka ƙirƙiro wani abu wanda yake da nasaba da addini, to anan kayi laifi. Saboda ababi na addini kai ɗan asa ka kai ne kawai, ba ɗan ka shar'anto ba ne. Allah bai ba kowa damar ya shar'anta wani abu ba. Duk abin da za ku ji Ƙur'ani yana kiran mu shine mu bi, mu bi, mu bi, mu bi, ba mu ƙirƙiro ba. To shi sa bid'a take da muni ita kuma, saboda ita kuma bid'a tana ƙalubalanta shari'ar Allah ne. Kamar mutum bai yadda cewa Allah ne mai shar'antawa ba ta hanyar annabinsa Muhammad, sai ce shi ma yana ganin sai ya shar'anta wani abu. Allah ya ce anna yakunu lahu waladun, ta yaya zai zama Allah yana da ɗa, walam takun lahu sahiba, alhali bai da mata. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kun ga wannan surar ta fassara mana wannan gurin. Allah ya ce qul, ka gaya musu, huwallahu ahad, shine Allah abin bauta guda ɗaya. Allahu samad, wannan abin bautan Allah shine kuma mai abin neman biyan buƙata, shine as-samad kenan, wannan ake neman biyan bukatu a gurinsa. To shi wannan ubangiji guda ɗayan abin bauta wanda ake neman biyan bukatu a gurinsa, lam yalid, bai taɓa haihuwa ba, wa lam yulad, kuma shi ma ba haifarsa aka yi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kai ba ma shi da wani wanda yake makamanci ko abokin tarayya ko aboki ko ba, Allah bai da shi. To kun ga da Allah ya kore cewa bai haihu ba, kuma ba haife shi ba, kuma shi ma ba haihuwarsa aka yi ba, kuma shi ma baya haihuwa. Nan Allah bai faɗi mata ba ko, amma ya nuna Allah bai da mata. Saboda inda yana da mata za a yi batun haihuwa. Shi sa ko aljanu cikin suratul jin ai haka suka ce ko annahu ta'ala jaddu rabbina.
Annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada.
Aljanu suka ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, ko shakka babu.
Matsayin Ubangijinmu ya ɗaukaka. Saboda me? Mattakhadha sahibatan, saboda ba shi da mata, wala waladan, ba shi da ɗa. Idan ba mai matsayi ba, ba wanda yake wadatuwa daga mata daga ɗa, sai wanda matsayin shi ya kai. Yanzu daga lokacin da ya zanto an ganka baka da mata, har yanzu tausayinka ake ji, ana ta tunanin anya kana da lafiya, ko dai wani naƙasu ne da kai, ko dai wani kaza ne da kai. To shi ko cikar kamalar Allah shine rashin mata da rashin ɗa. Ita ce cikar kamalar Allah, ba abin da ya haɗa shi da mata. Saboda inda yana da mata, to da dole zai zama yana da 'ya'ya. To idan kuma yana da 'ya'ya, to dole 'ya'yan nan za su ɗauko wani yanayi na ubansu. Kenan za su sifantu da sifofin Allah, sannan za su gado wasu ayyuka na Allah ya zama su ne suke yi. Ina fatan mun gane. To Allah duk sai ya kore wa kansa wannan, saboda Allah bai da buƙata, baya buƙatar wani ya taimaka masa, baya buƙatar wani ya tsaya tare da shi, baya buƙatar tunanin wani, baya buƙatar ilimin wani. Duk wani abu da kake tunanin kana da buƙatar shi, da kai ɗin da abin da kake buƙata, dukkan ku na Allah ne, shi ya yi su. To dan me zai buƙata? Me zai buƙata a gurinka? Shi sa Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin. Ni wa'innan bayi da na halitta, mutum da aljan, ba fa wani arziki nake nema a gurinsu ba, komai kankantarsa. Allah ya ce ba na so. Wa ma uridu an yut'imuni. Allah ya ce kuma ni ba cewa ne su ci da ni ba, ba na cin abinci. Allah bai cin abinci, kai ne kake cin abinci. Saboda haka wannan ubangijin shine ya cancanta a bauta mai. Amma ya za ka je ka samu ubangijin da da daddare zai kwaɓe wandonsa ya je wurin wata? Wannan Ubangiji kenan. In kai Ubangijinka ne, ita ubangijinta ne? Ina fatan mun gane. So ya kamata a ce mutum yana da hankali. Allah bai da buƙatar duwayin nan abubuwa, subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, shine fa ya halicci komai da komai. To idan har shine ya halicci komai da komai, ya kuma cikin abubuwan da yake ya halicce su suna da buƙata a gurin shi zai ɗauko wani ya ce zo ka taimaka mu? Bai da buƙata. Ina fatan mun gane. Da haka cikar kaɗaita Allah shine mu kore ma Allah abin da ya kore ma kansa. Cikar kaɗaita Allah shine mu tabbatar ma da Allah abin da ya tabbatar ma kansa, ko kuma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar masa a cikin ingantattun sunnarsa. Wannan shine tauhidi. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, sannan kuma masani ne da komai da komai. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zalikumullahu rabbukum. Wancan ɗincan da aka ambato cewa bai da mata, bai da 'ya'ya, bai da abokanan tarayya, shine makagin sammai da ƙasai, shine wanda yake saukar da ruwan sama, shine wanda yake fito da tsirrai, yake fitar da su kala-kala, ma'abota ɗanɗano daban-daban. Shine mai sanya muku duhu, shine mai sanya muku haske, shine wanda yake halicci rana da wata da taurari. Rabbukum shine Ubangijinku. To tunda shine Ubangijinku, kun tabbatar da waɗannan ayyukan ayyukan shi ne, shine ma'anar rububiyya ɗin. Kun yadda cewa babu wanne ya waɗannan abubuwan da muka lissafo sai shi, kuma shine ya sifanta da waɗannan sifofin da muka ambata, kuma ya kori daga barin sifofi na naƙasu da ba shi da su. Allah ya ce to shine Ubangijinku, fa'buduhu la ilaha illa huwa. To fa ba shi da abokin tarayya, babu wani wanda ya cancanci a bauta masa sai shi kadai. Shine ma'anar la ilaha illa huwa. Shi yasa kun ga imani baya tabbata sai ka goge wani abu, ka kore wani abu, ka tabbatar. Yanzu da ka ce la ilaha, ka kore duk wani abun bauta. Babu wani abun bauta wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya. To har yanzu ana jiran ka aji kai mumini ne ko ba mumini ba ne.
Dan ka faɗi wannan, har yanzu baka zama mumini ba. Sai ka ce illallahu, sai Allah shi kaɗai. To sannan sai imaninka ya cika. An gane ko? To kun ga kenan sai ka tabbatar ma da Allah abin da ya cancanta a tabbatar masa, sannan kuma ka kore ma Allah abin da bai cancanta ba. To ta haka ne imani zai cika. Amma dan ka korewa Allah abubuwa da yawan gaske amma ka ƙi tabbatar da shi, to wannan zai zama cewa kana ƙaryata kanka, kana contradiction. Idan ka ce Allah shine aboki, shine abin bauta guda ɗaya wanda ya cancanci a bauta masa, to ana son a ga haka a cikin maganganunka, ibadodin da ake na magana kamar zikiri, ana so a ga ka tabbatar da cewa Allah shine abin bauta. Kamar wato addu'a, ana so a ga haka a cikin wannan ibadar taka ta addu'a cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi. Kamar wato sauran ibadodi na gabbai, kamar rantsuwa, ita ma kun ga da harshe ake yin ta. In ka rantse da wani Allah, man halafa bi ghairi Allah min man halafa, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Za Allah ya ce wanne yake rantsuwa da wani Allah, rantse da baban shi, rantse da shehunsa, ya rantse da kaza, abin da ba Allah ba ko bai danganci Allah ba ta hanyar suna ko sifa, manzo Allah ya ce to ya kafirta ko ya yi shirka. Kun ga ba a rantsuwa da wani Allah. In kana so ka tabbata mai tauhidi, to ko a rantsuwarka za ka yi ne da Allah. In za ka yi roƙo, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, Allah shine ake haɗa mutane da shi a ce don Allah yi mun kaza. In za ka ce ya Allah ne ya ga dama, to ka ware ka bambanta maganar. Kakka ce Allah da wani su suka ga dama in yi kaza, wannan shirka ce. Sai dai ka ce Allah ya ga daman na yi, sannan wane shi ma kuma ya so haka. An gane ko? La taqul ma sha Allah wa sha'a fulan, qul ma sha Allah thumma sha'a fulan, haka manzon Allah ya ce. Ko kuma ka ce ma sha Allah wahda. An fahimta ko? To kun ga dole mu kiyaye duk wani abu da zai kai mu zuwa ga shirka wanda ake yi da baki. To haka kuma da aiki, sallolinmu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibada ta gaba ɗaya ni complete ɗina na Allah ne, da sallata da duk wata salati wa nusuki. An nusuk shine duk wani nau'i na ibada. Wa mahyaya, rayuwa ta ɗin nan da kuke ganin ta, wa mamati, da mutuwa ta, lillah, ta Allah ce. Allah ne ya mallake ni, ya mallaki ibadata, ya mallaki rayuwata, ya mallaki mutuwata. Ban da wani abu ne a hannuna. La sharika la, bai da abokin tarayya. Wannan ayar tana cikin wannan sura ita ma. So saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske in ƙara mai da hankali. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangijinku, la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi, fa'buduhu. Khaliqu kulli shay'in, mahaliccin komai da komai, fa'buduhu, ku bautata masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine wanda yake kiyaye komai da komai, shine wakili akan komai, ma'ana shine mai kiyaye komai. Allah ne yake kiyaye ka, yake kiyaye gidanka, yake kiyaye motarka, yake kiyaye lafiyarka, yake kiyaye idanka da jinka da ganinka, yake kiyaye abin da ka sani da abin da baka sani ba. Shine wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wakilcin al'amuranmu suna ga Allah. Shi yasa aka ce tawakkalu ala Allah wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara da Allah, ku miƙa mai al'amuranku, ya isa, zai kare ku, zai ba ku abin da kuke so. An gane ko? To sai Allah ya ci gaba da cewa la tudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah Ubangiji ya ce la tudrikuhul absar, idanuwa ba sa ritsa Allah, ba sa iya ritsa Allah. Wa huwa yudrikul absara, Allah shine yake iya ritsa idanuwa ko magannai. Wa huwa al-latifu, kuma shine mai tausasawa, al-khabiru, sannan kuma masani akan abubuwan da suke a ɓoye.
Wannan aya aya ce mai matuƙar girma.